Sunana Alhaji Dr. Haluru Muhammad Magaji, magajin garin Gusau. Alhamdulillah na yi mana, domin Allah ke badawa. Lokacin da ya baka ka ce alhamdulillah, lokacin da kuma Allah ya ansa ka ce alhamdulillah, baka san dalilin da ya sa ya ansa ba. To, idan aka ce Allah ya riga ya rubuto an cire mutum, ina wani sauran wani abu kuma? Babu wani laihi takamaimai wanda nike aka yi cajin ɗina da su, amma na san cewa akwai kwamiti da muka zanna da su, muka yi magana da su na cewa a dole ana son in daina fita yawo, in zanna gida wata 3, kuma ba a yarda da in ba wakilci ba, kuma doka ta ba da dama a ba wakilci duk inda kake. Kuma ni ina zama Gusau, amma ina da hulɗoɗin da nake yi na kasuwanci, da kuma ina da mata ɗaya ba ma nan garin take ba, so ina zuwa wajen ta in dawo. So wajen wannan kai da komo ne kuma na ce zaman da nake Gusau ya fi yawa, kuma ina ba da haƙuri in ma har wannan ne. So ba zai yiwu a ce ga halin da ake ciki yanzu ba, kowa ya san yadda yanayin sarauta da take. Ana baka albashi ƙila 35,000 uban ƙasa ko 60,000. So ka zanna baka haɗa da wasu kasuwanci na noma ba ko wasu abubuwa ɗin za ka ci da kanka da iyalanka, domin an ce idan ka kama akuya ka ɗaure ta, so ya zama dole sai ka bata ƙasari. So idan baka bata ƙasari ba, so dole ka bari ta nemo ƙasarin nan. So wannan shine, ban san wani kuma wani laifi ni dai wanda an ka ce mana ba. Ai ba abun da matsayi shi ya tahi, amma ina nan ɗan sarki. Eh, saboda ni jikan Sambo ɗan Ashafa ne, kuma sai ka hau wannan channel ɗin sannan haka ma sarauta ko kuma a baka ita wannan har dai sarauta ta wannan Sabon Gari haka. So babu abun da za mu fasawa, duk abun da ka sani muna ci gaba na alheri za mu ci gaba da yi ne. Sannan kuma kasuwanci na zan fuskanci kasuwanci na 100%, amma dai kyautata ma al'umma shine priority abin da nake son in ga kuma na kawo canji wasu al'adu na garin Gusau da an ka daɗe muna ta gani ga wasu jihohi, muna son mu ga mu ma Gusau ya fikin ana yin waɗannan abubuwan. So duk za mu ci gaba da su. Duk ko da ma in sarauta duk waɗannan abubuwan ina yin su. Muna harkar dawaki, muna harkar dawa tun muna yin ta Allah ji kan ɗan ruwatan Gusau, ɗan Lawan. So da shi muka ɗan haɗa kuɗi da abokanmu 40,000, sai mu haɗa mu anso hayar dawaki mu yi hawan sallah. Saboda muna da ra'ayin son muwa mu ga ba sai mun tai Kano ko wata ƙasa kallo ba. So hakan ina da sha'awar wannan, kuma za mu ci gaba da su da dawaki na da mutane masu kishi, za mu kawo sauyi a harkar sarauta. Don ba wai an cire jinin ba ne, an kwarhe shi gaba ɗaya an zubar. So yana nan ciki shi za a ci gaba da abubuwa. Iyaka dai Sabon Gari ce ita da aka ba mu wani yanki kuma aka ce an dakatar da wannan. So kuma mu yi ma Allah godiya da haka nan, kuma mu ga laihin kowa ba, haka Allah ya kaddaro, kuma mu yi godiya ga komai. Za mu ci gaba da ta yadda rayuwar mu normal kamar yadda kowa ke iya ta yadda rayuwa ta yi. Dalili shine ba sarautar ka ba da kuɗi ana tallafa wa mutane ba. Na ga ba albashi na 65,000 shi ya albashi na. So ba shi nake taimaka mutane ba, ina da kasuwanci da nake yi kala-kala daban-daban, in sai da dawaki, in sai da riguna, in sai da haci, duk ina da waɗannan kasuwanci wanda doka bata hana kai kasuwanci ba. Sannan nake samun arziki, Allah ya buɗe mini, shine nake ta to kaga za a ci gaba kenan. Ba wai sarautar ka kawo kuɗi ba ana taimakon mutane. Ko taron ko zakka da wakafi da ake yi a Sabon Gari da muke ba mutum 1000 tallafi duk shekara. A ni ne taxin ɗin duk 'yan Sabon Gari sai sun ba da gudunmuwa, ni ka shiga shago shago da gidaje gidaje in tara zakka da wakafi in zo in rarraba. Kuma ba wai ko foundation ɗin ni na ƙirƙire shi, ba nan gwamnati ba ne. So zan ci gaba da abuna, ko da wani ni zo da shi zan ci gaba da wannan gidauniyar ta marayu da tallafa ma gajiyayyu da kuma MJJ Foundation, ta through them za mu zanki taimaka wa mutane ta ko ina insha Allah.
To ranka dai.
Abu na ƙarshe,
To ni ban zaci akwai wani siyasa ba, domin ni sarki ne kuma ni dan gidan sarauta ne. Kowa muna da gidanmu, akwai yan APGA, gidan Muhammad Tocila akwai. Haka garin Gusau akwai mai APGA, akwai mai duk ɗaya ne, they are my people. Za mu zanna da su mu abun nan, da APC da PDP da APGA da mai mangoro da mai torchlight da mai zuma, duk ɗayanmu ne. Ba mu da wani sentiment na cewa mun fi son wani, duk muna kowa fata alheri. So wanda ya da mu za mu yi da shi, shikenan. Oh, da jihar Zamfara da ƙasa da duniya, kowa hankalinsu ya tashi, amma su yi haƙuri, domin na sha kamar jawabin da ne yanzu, Allah na jarabta bayansa na ƙwarai da jarabawa. Wannan abun su yi addu'a, Allah sa ya zama alheri. Kada kowa ya damu, duk abun da ne kai ba fasa shi za a yi ba, za a ci gaba da tallafawa mutane, kuma za mu ga kira duk abin da ya kamata mu yi mu taimaka. So don haka kowa shi ya hankuri, don Allah kada a shiga haƙƙin kowa, a daina zage-zage, a daina ɓacin kowa da 'yan wannan da wannan da wannan wannan duk a aje shi. Yanzu siyasa ta ƙare, an gama ruling, an gama zaɓe, an gama komi, a zo a ciyar da jiha gaba kamar yadda na ji gwamna na gayi. A zo duk wanda ke da gudunmuwa shi kawo ya zo, za mu ba da gudunmuwa iri daban-daban. Za mu kawo, akwai mutanen da muke magana da su suna son su zo a kawo polo Zamfara, Gusau, za mu kawo da dawakin mu duk waɗanda a wani garuruwa za mu kawo su nan a yi polo a ɗan raya matasa da sauransu su samu wurin zuwa kallon wasanni. Babu matsala insha Allah. Thank you.
Bahsan TV, tasha nagartacciya, ingantacciya, tantantacciya. Ku ci gaba da bibiya a kafafenmu na yada zumunta: Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Manufar mu yada ingantaccen labari, ilimantarwa, nishadantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauran shirye-shirye. Tabbataccen labari shine jigonmu. Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha mai nagarta. Bahsan TV.